Astaghfirullah wa atubu ilayh. Akwai wannan almutunul wannan akwai shi? Tai, na'am. Ina za mu tashi cikin lumatul i'tiqad. Na'am, wal mu'minuna yarawna rabbahum fil akhirah. Qara'na hada. Ban ji ba. Wa yajibu al-iman bi kulli ma akhbara bihi an-nabi. Yana daga cikin Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala rasulillah ba darasi na nawa a cikin wannan littafin? Na huɗu, mutakid. Darasi na huɗu, gaba ta 55. Malai yana cewa wa yajibu al-imanu bi kulli ma akhbara bihi an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wajibi ne ai imani da duk abin da manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Ko me indai annabi ya ba da labari a yadda wa sahabihi naqlu anhu, kuma riwaya ta inganta daga gare shi. Fi ma shahadnahu aw ghaba anna. Na'am, darasi na shida. To da kani aka faɗa ko me? Tai. Wa na'lamu annahu haqqun wa sidqun, ko mu san cewa lalle gaskiya ne. Haqqun wa sidqun duk ana nufin gaskiya ne tabbas. Wa sawa'un fi zalika ma aqalnahu wa jahilna, daidai ne wannan abin da muka hankalce shi ne ko muka jahilce shi. Walam nattali ala haqiqati ma'anahu, ba mu ainihin wato tsinkayi haƙiƙanin ma'anarsa ba. Akwai abin da za a faɗa ba za ka fahimci haƙiƙanin ma'anarsa ba, kamar misalin hadithul isra'i wal mi'raj. Hadisin isra'i da mi'raj shi ne ka ji ka kiyaye, amma ka san haƙiƙanin abin da ya faru. Wa kana yaqadatan la manaman, a farki aka yi ba a bacci ba, a farki aka yi ba a bacci ba. Duk wanda suka ce a bacci ne sun saba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa inna quraishan ankaratu wa akbaratu, quraishawa sun yi inkari, sun yi girman kai, sun ce ba haka ba ne. Walan tunkirul manamat, amma kuma ba su yi inkarin mafarki ba. Taurin kai irin na quraishawa. Isra'il da annabi yayi da Mi'raji suka ce ƙarya ne, ba su yadda ba, amma kuma ba su ƙaryata mafarki ba. So yana daga cikin aqida ta Ahlus sunna lallai a yadda da wannan, ai amintu da abin da manzo Allah ya faɗa. Wa min zalika anna malakal mauti lamma jaa ila Musa alaihi salam liyaqbida ruhahu latamahu fa faqa'a aynahu faraja ila rabbih faradda alaihi aynahu. Daga cikinsa akwai wato riwaya ta zo kamar yadda Bukhari ya ainihin wato rawaito, Annabi Musa da kansa alaihi salatu wassalam mutuwa ta zo za ta ɗauke shi, ya ɗaga hannu ya ɗebe ta da mari, da ya zabge ta da mari sai da ya zubar mata da ido, fafaqa'a ainahu, ya jefar da ido ko ya tsiyayar da idon ko ya jefar da idon mutuwa guda ɗaya. A lokacin ana ganin mutuwa, mutuwa ta koma gurin Wato Ubangiji ta ce, ya Ubangiji, ka kai ni gurin bawanka da baya son mutuwa. Allah ya ce ga idan an dawo da shi, a je a koma a gaya wa Musa ya sa hannunsa a kan bayan tinkiya ya ɗebi iya adadin yawan gashi da ya bayyana gare shi, kowane gashi da ya ba shekara 100. Duk gashi shekara 100. A nan Musa ya ce to bayan wannan fa sai me? Sai mutuwa ta ce sai in dawo. Ce to bismillah yanzu ma. Waɗannan abubuwa a ce annabi ya daki mala'ikan mutuwa har ya zubar mai ido, kaga wannan annabi ne ba da labari. Dole ka yadda aqida Ahlus sunna, ka yadda tunda baka gani ba. Wa min zalika anna ashrat as-sa'a mithla khuruj ad-dajjal, akwai fitar dujal, khuruj ad-dajjal wa nuzul Isa ibn Maryam fayaqtuluhu, annabi Isa zai zo ya sauka ya kashe dujal, wa khuruj ya'juj wa ma'juj, da fitar ya'juj wa ma'juj. Allah ce inna ya'juj wa ma'juj mufsiduna fil ardi fahal naj'alu laka kharajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما شاءتني زبر الحديد حتى إذا سوى بين الصدفين قال انفخوا. وخروج الدابة جاء يجوج da majuj, hadisi ya zo cikin Bukhari malam, Yajuj da Majuj wata irin muguwar halitta ne, ba ta da daɗin gani, kala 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 kala, an ce gajerun gajeren halitta ne. A wata riwayar fa aka ce tsawon sa fa bai fi tsawon wannan robar ba. Mutane ne kuma dukka dukka tsawon bai wuce wannan robar ba. Akwai waɗanda girman su kuma ya wuce hankalinka. Akwai wanda da kunnensa yake shimfiɗa, da kunnensa yake lulluɓa, kunnensa ɗaya katifarsa, kunnensa ɗaya mayafinsa. Ya'juj wa Ma'juj. Inna ya'juj wa ma'juj mufsiduna fil ard. Allah ya ce masu barna ne, za su zo, wa hum min kulli hadabin yansilun. Akwai fitar dabba, wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Za a fitar da wata dabba, za ta zo ta yi mutane magana. Dabba ce za ta zo ta yi magana, tana wa'azi, tana cewa mutane ba su yi imani da ayoyin Allah ba. Duk wannan abu annabi ne ba da labari, yana cikin aqida Ahlus sunna, ku yadda. Wa tulu'u shamsi min maghribiha, rana za ta fito daga mafadarta. Yanzu mun san rana tana fitowa ta gabar ko? To za a zo lokacin da za ta fito ta yamma. Me kun ta fito ta gabar sai ta fito yamma. Wa ashbahi zalika mimma sahha bihi an-naqlu. Daga ciki wa azabul qabri wa na'imuhu haqqun. Ka duba matsin kabari, duba takura kabari, wai akwai wata azaba akwai kuma ni'ima. Annabi ya ce a buɗa mutum kabarinsa maddal basar, iya ganin idansa in mumini ne. To kuma za ga an sa shi a matse a tsakanin yan uwansa kabarurruka. To ya za a ce za a buɗa masa, za a yi kaza? Irin wannan tunani da mutum zai yi ta speculating, yi ta tunani, ya ce kaza ya ce kaza, ba a da buƙata, kai imani kawai ka yadda. وقد استعاذ النبي صلى الله عليه وسلم منه وأمر به في كل صلاة. Annabi ya nemi tsari daga azabar kabari kuma ya yi umarni duk sallah a nemi tsari da azabar kabari. Shi yasa a mazhabar Imam Shafi'i ma sun tsananta, sun ce wajibi ne, dole ne duk wanda ya sallah sai ya karanta wannan Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal. Dole ne, saboda an ce ba a taba samun riwaya wai annabi ya sallah bai yi wannan ba. Kenan annabi ya yarda da azabar kabari, to dole ka yadda. Amma duba yadda kabarin yake, in tunani na ne da naka sai ka kamar bai yi ba. Na 59, wa fitnatul qabr haqq. Lalle akwai azaba, fitinar kabari, tambayoyi, wasu asasu a wuta, wasu asasu a cikin ni'ima. Annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiyan wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Wannan aya ce da take nuna lalle akwai azabar kabari. Wa su'alu munkarin wa nakirin haqqun.
Akwai tambayar Munkar da Nakir, gaskiya ne tabbas. Wal ba'thu ba'da al-maut haqqun, kuma lalle tilas tabbas za a tashi mutane bayan an mutu. Wadhalika hina yanfukhu Israfilu fi sur, shine lokacin da Israfilu, wannan shine mala'ikan hura ƙaho, Israfilu zai hura cikin kafan nan da muka karanta cikin Tirmidhi. Fa idza hum min al-ajdath ila rabbihim yansilun, sai ga mutane suna tashi daga kabarinsu suna ta miƙewa, an gama furtuk mutum zai fito ya miƙe. Wa yuhsharu an-nasu yawm al-qiyamati hufatan uratan ghurlan buhuma. Wannan hadisin da muka karanta kenan. Fayaqifuna fi mawqif al-qiyamati hatta yashfa'a fihim nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Za su tsaya a ranar tashin alkiyama a wurin tsayawa din har sai annabi ya zo ya neman musu ceto. Wa yuhasibuhumullah, yuhasibuhumullah, Allah zai yi mutane hisabi tabaraka wa ta'ala. Wa tunsabu almawazin, za a kafa sikelai da ma'aunai. Wa nadau almawazin alqista li yawm alqiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Lalle akwai mawazin, almawazin jam'i mizan. Wa tunsharu ad-dawawin, ad-dawawin jam'u diwan, za a watsa littattafai, as-suhuf, takardu, ba ma man utiya kitabahu kenan. Wa tatatayaru sahaiful a'mali ila al-iman wash-shama'il, ila al-aymani wash-shama'il, zaka ga takaddun ayyuka suna tashi, shine tatatayar. Kaga takaddun ayyuka suna tashi, wasu su yi dama wasu su yi hagu, kamar yadda muka karanta da ku yanzu yanzu suna cikin Sunan Tirmidhi. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wanda duk aka bashi littafinsa da damansa, to da sannu za a yi masa hisabi mai sauƙi, ma'ana za a bujiro masa ayyukansa. Alhisab din al'ard ake nufi, kamar yadda muka karanta hadisi. Wa yanqalibu ila ahli masruran, mutum zai juya zuwa iyalansa yana cikin farin ciki, yana neman iyalan, ina kuke, ina kuke, in nuna muku. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri, ash-shama'il kenan, ashabu shimal, Allah raba mu da hagu. Wanda aka ba su ta baya baya, malamai suka ce hannun za a murde a fasa ƙirjin, a jefa hannun ta baya sai a bashi littafin. Fa sawfa yad'u thubura, da sannu zai ringa kiran na halaka, na halaka, na halaka, shine thubura. Wa yasla sa'ira, kuma zai shiga wutar sa'ira. A can wata ayar Allah ya ce la tad'u al-yawma suburan wahida wad'u suburan kathira. Kada ku rinka kiran subura subura ƙwaya ɗaya, ku kira da yawa. Halaka, zaka ji ana wayyo Allah mun halaka, wayyo Allah mun halaka, wayyo Allah mun halaka. Allah zai ce ba guda ɗaya za ku faɗa ba, ku faɗa da yawa. Wad'u suburan kathira. Dole ba waye imani da wannan aqida Ahlus sunna, dole ka yadda wannan abun zai faru a kiyama. Wal mizanu lahu kiffatani wa lisanun tuzanu bihi al a'mal. Sikelin Ubangiji ranar tashin alkiyama yana da ma'aunai guda biyu, kiffa guda biyu, tafi guda biyu wanda ake dora aiki, yana da harshe, yana da tafi. Tuzanu bihi al a'mal, wanda da shine ake dora ayyukan bayin Allah. Faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wanda ma'aunin yayi nauyi to yana cikin masu rabauta. Wa man khaffat, wanda daga khaffa ya khiffu, ma'auni ya zama shamfera bai nauyi ba, shi kiyama wato dacewa shi yayi nauyi. Wanda kuma bai zo da komai ba shine empty. Fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, Allah ce waɗannan su ne da suka yi wa kansu hasara. Fi jahannama khalidun, kuma suna masu dawwama da kaddara ma dawwama cikin jahannama. Talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun. Wa linabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam haudun fil qiyamah, lalle manzon Allah mu yana da tafki a kiyama, ko yadda da wannan. Ma'uhu ashaddu bayadan min al-laban, ruwan wannan tafki yafi nono fari. Allah Allah, yafi nono fari, ba irin ruwan duniya ba ne. Wa ahla min al-asal, Ya fi zuma zaƙi. Wa abariquhu adadu nujumis sama. Abariq jam'i ne na ibriq. Kohuna, kizan, kofuna, kofuna da adadin taurarin da kake gani a sama rututu ko haka zaka kofuna akan wannan tafki na annabi kala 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 ga sunan. Man shariba minhu sharbatan lam yazma ba'daha abada. Duk wanda ya sha sha ɗaya ba zai taɓa yin ishirwa ba har abada. Was-siratu haqqun, nan ne muka tsaya a cikin Tirmidhi ko gobe za mu yi magana akan shi. As-sirat, lalle akwai sirati kuma gaskiya ne, wallahi akwai sirati. Sirati, sirati, sirati wata gada ce akan jahannama malam. Gada akan jahannama siririyar gada, ba a taɓa yin wata gada siririya irin ta ba, dan an ce faɗinta bai wuce gashin idon mutum ba. Ga kaifi ga ƙarfi kuma wata tsinkewa. A ƙasanta jahannama ce. Akwai mala'iku azzabaniya da Allah ce sanar da uzzabaniya, su dama a cikin wutar suke, so ba ta ƙona su, suna da makatu, makata, suna da makata, suna fisgo mutane, su kawai ba ruwan su jefa makata suke, yab, duk wanda suka kama yab, suna kamowa suna jehowa. Wa za su kama? Wanda yake da mummunan aiki ko bai aiki na ƙwarai ba. Manzon Allah zai tsaya a ƙarshen siradin ya can, shine na farkon ƙetarewa dama, kamar walƙiya walai zai da ummati ummati ummati, ya Allah al'ummata al'ummata al'ummata, kuma kowa sai ya bi ta siradi, kowa hakai hanni hasu hawancan, saboda Qur'ani ne faɗa wa in minkum illa wariduha, kowa ya sai ya bi, kana ala rabbika hatman maqdiya, alƙawari ne na dole na tilas, Ubangiji ya ce wallahi sai an bi. Amma thumma nunajji alladhina taqaw, za mu tsayar da masu takawa, wa nadharu adh-dhalimin fiha jisiyya, mu bar azzalimai kuma a cikin wutar jahannama a gurbane, shine jisiyan, sun yi kneel down. Man shariba minhu sharbatan lam yazma ba'daha abadan, was-siratu haqqun yajuzuhu al-abraru, jaza yajuzu ketarewa kenan, masu tsoron Allah za su ƙetare, wa yazillu anhu al-fujjar, fajirai kuma za su rubta, shine zillu. Akwai ceto. Wa yashfa'u nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi nabiyuna sallallahu alaihi wasallama fi ma dakhala fi man dakhala an-nar, annabi zai zo ya ceto jama'a cikin al'umma annabi ma akwai masu shiga wuta fa da yawa, amma zai zo ƙofar jahannama yana ceto min ummatihi min ahli al-kaba'ir, cikin masu kaba'ir zunubi. Fa yakhrujuna bi shafa'atihi ba'da ma ihtaraqu wa saru fahman wa humama. Annabi zai zo ya ce ya Ubangiji ina son ceci al'ummata. Za a fitar da su daga cikin jahannama da ceton annabi, ceto, amma malamai sun ce banda wanda inkarin ceto, bayan sun ƙone sun zama gawayi sun zama toka, fa yadkhuluna aljannata bi shafa'atihi, sun zama gawayi sun zama toka, sai a dada hura musu rai sai a ce su shiga aljanna, amma dan albarkacin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai dan aikin su ba, za su shiga wutar jahannama. Duk a goshin su an rubuta jahannamiyun, jahannamiyun ko aljahannamiyyu, aljahannamiyyu, ma'ana wannan dan wutar jahannama ne bai daɗe da fitowa ba. Za su yi ta yawo a cikin aljanna, abin yana damu sai aljanna sun gansu ce ga sunan waɗannan ba su daɗe da fitowa ba, sai yawo Ubangiji a taimaka mana a yaye mana wannan abu a share mana su, sai a goge musu. Za a sa su a wani ruwa da ana ce da shi ma'ul haya, ruwa ne in an jefa su a ciki za su yi wanka su wanke jikinsu, fa yambutuna kama yambutu as-sail, ay wannan wato za su rinka tsurowa yanda ka san irin dan ciyawa, wato yana tsurowa, hamilu saili suke cewa, ina yan ciyawa ɗin nan take tsurowa a bakin ruwa, a bakin kogi, kaga sun koshi bulbul, da sun ƙone amma yanzu sun dawo cikin hayyacinsu. Duk wannan abun zai faru a kiyama malam. Annabi zai ceto. Wannan shine za ku rubuta shine mai ash-shafa'atul uzma kenan, ash-shafa'atul uzma, babban ceto kenan wanda annabi ne kadai zai yi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa lisa'iril anbiya'i wal mu'minuna wal mala'ikati shafa'at. Sauran annabawa da mu'minai kai hadda mala'ikun Allah ma Allah zai ce ku je ku ceci mutane. Wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun.
Amma wala tanfa'ul kafira shafa'atul shafi'in. Aqida Ahlus sunna, kafiri arne, duk wanda ya mutu yana kafiri, ceton masu ceto bai mai amfani. Abu na 27, wal jannatu wan naru makhluqatan la tafniyani. Da wuta da aljanna an halice su kuma ba za su kare ba. Fal jannatu ma'awa awliyaihi, aljanna makomar waliyan Allah ne, Allah ya sa mu ciki. Wan naru iqabul li a'daihi, wuta kuma uquba ne ga makiya Allah. Wa ahlul jannati fiha mukhalladun, yan aljanna har abada suna ciki. Innal mujrimina fi azabi jahannama khalidun, la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Wa yu'ta bil mauti, aqida Ahlus sunna ta tabbatar, nasi ya tabbatar za a zo da mutuwa ranar tashin alkiyama. Fi surati kabshin amlaha, a kama irin na rago mai ƙaho. Mutuwan nan da take ɗauke mutane ta zama mana alaƙaƙai, ta gallabe mu, muka rasa yadda za mu yi da ita. Za a zo da ita a kiyama kamar rago da ƙaho. Fa yuzbahu bainal jannati wan nar. Allah ya ce a kawo ta, a kawo ka, a kawo abun yanka, a ɗauko mutuwan nan a ajiye ta tsakanin wuta da aljanna. Allah zai ce a yanka ta, a yanka mutuwar. Thumma yuqalu, sai a ce, sai a ce, sai a ce, ya ahlal janna, ya ku yan aljanna, khuludun wala maut, ku dawwama a cikin gidan aljanna, wala mautu, ba mutuwa, dan an yanka ta ai ga ta nan. So duk wanda ya shiga aljanna zai dawwama, babu fituwa kuma ba mutuwa, ba fitowa ba mutuwa. To ga tashin hankalin, za a sake kira a ce ya ahlan nar, ya ku yan wuta, khuludun wala maut, kuma ku dawwama a cikin wutar jahannama har abada, kuma ba za ku mutu ba, dan ga mutuwan nan an yanka ta. Hadisin Bukhari da Muslim. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.